2011 aka kama wani yaro ɗan Kano, na shafa da labari. Kawai an neme shi an rasa dai, da ƙarshe muka gano cewa yana tsare a wurin 'yan sanda. Aka je wajen 'yan sanda aka ce su ba da bayani a kansa, kankace mai wannan an riga an je kotu an yi waye. Ƙarshe wai aka ce wani ya sato, ina wanda ya sato kuɗin, wai an sallame shi, an biya shi kuɗinsa, an ba shi ya tafi. Yanzu da haka public prosecution ne ke ƙararsa, al-mudda'i am, hukuma ce take ƙararsa akan yayi sata. Da aka yanke masa hukuncin yanke hannu, muka je muka ni na je na karɓo appeal ɗin, na tafi court of appeal, na je na sajjala ƙara akan ɗaukaka ƙara. A shari'a farko aka ce to a gaban wa aka yi abin? Da su public prosecution suka tashi kawo shaidar su, sai suka ce ai yaron ma ya yi itirafi, inda kaga an public prosecution ai ko kuma police ai suna yin suing a criminal case. To sai aka ce ai ya yi confessing a ofishin 'yan sanda. Kaga su 'yan sanda za su kawo abu da ake kira first information report ko receipt, FIR. To a FIR din sai gashi an rubuta cewa yaron an gaya mai yayi sata kuma ya ci, shi ko bai ma san meye ba. Abinda ma aka yi aka gane shine yana tsare ne a wajen 'yan sanda a trial kafin a je kotu, an sa shi a inda ake tsara mutane. To shine wani ɗan Indonesia ya zo da case ɗinsa na alhazansu, tunda wani lokacin an kama Alhaji saboda shi bai san doka ba, wani ya aje passport ɗinsa, ya aje komai ɗinsa, ya cire kayansa, kuma ya taho tsingiraginsa, kuma ya je inda ba a zaton a ga Alhaji an kama shi, ko wani sun yi faɗa, ko wani yayi an zo an aje shi kafin a zo a nuna. To shi ya je case ɗin alhazansu, sai wani jami'in tsaro yake ce masa, da Allah kalli wannan yaron ɗan Najeriya, ya kai ya shekara 50 ko nawa. Sai ya kalle shi, yaro ɗan ƙarami under age, a lokacin he was 17, he was minor. Sai ce amma tun da ya zo baya magana da Larabci, mu kuma mu iya Turanci ba, kana jin Turanci? Yace yi magana da shi. Sai tambaye ya ce shi ka kai shekara 30? Cewa shekararsa 17. Sai ya ce amma ya aka kace musu 20? Ya ce wai me na yi ne? Yake tambaya ɗan Indonesia, what have I done? Sai ya ce a'a, kana nan amma baka san me kai ba. Sai ce shi kawai yana cikin dawafi wani ya kira shi, ya bi shi, aka shigar da shi wani office, daga aka ɗauke shi nan har aka zo da shi nan aka tsare shi. Sai ya tambayi ɗan sandan ya ce me yayi? Sai ɗan sandan ya ce to an ce sariqun mu'tarif, barawo ne kuma shi ma ya yarda. Sai ya ce masa sata? Ya ce sata, to ni kuɗin wa na sata? Shi bai san ta kan abu. To ƙarshe shi ɗan Indonesian shi ne ya samu Dr. Nura namu, yayanmu ne a Madina a lokacin. Ya ce masa akwai wani ɗan Najeriya fa, ya kamata ku je ku gan shi. To mu ko ba jami'an hukuma a Najeriya, mu almajirai ne da muke da ƙungiyar taimakawa alhazai da shiga cikin al'amuransu, Gatan Alhazai. To shikenan Gatan Alhazai ta fara bibiya, aka je aka gano shi, muka yi wa hukumar alhazai ta Kano magana, muka yi wa hukumar alhazai, aka ce sai abin sai an yi wa na, muka yi wa NAHCON, aka ce sai an wa hukumar alhazai ta Kano. Garin dai a rubuta takarda wa suka tantu na san faddara a tafiya, wannan yana wannan ne zai rubuta, har dai ta kai dai har abu da ya kai kotu. To da aka zo da mai shaida, aka ce ai mai shaida a gaban wani Idris Hausawi ne, yana cikin masu tarjama a harami, shine ya tafinta aka rubuta. Allah ya saka ma Nura da alheri, ya bibiya sai da aka samu lambar, aka tambaya, aka ce musu da Allah masu tarjama na haram a wancan lokacin akwai wani Idris? Ka ce eh akwai shi ba da wani Bahaushe, asalin Bahaushe ne amma dan ƙasa ne ko mazauni. Aka nemo lambar sa aka kira shi. Dan kai daɗe na gajiya al'amura da Allah kaji kaji kaji, ce kai ni ba wallahi ban sani ba, kawai an kawo min ne an ce in sa hannu. Yace shi gaskiya ba a gaban sa aka ba, ba ma shi ya tarjama ba, kawai an yi rubutu ne tunda aikin sa ne tarjama, ya zo duty aka ce masa akwai file zai sa hannu, ya sa hannu. Kaga bai sani ko? Muka kwantar da hankalinmu, muka je aka haɗa mu da mutane a embassy, an zo ranar shari'a. Muna ta murna cewa an aka zo da Idris ranar da zai zo shaida an zo da shi. Wallahi da aka zo da shi sai ya ce eh a gabansa aka. Ko ga abin da mu ya ce mana ya yadda cewa a gabansa aka yi, kawai saboda a bashi albashi. Ba wai a Najeriya kaɗai ake haka, wani abin ya gama duniya.
Wanda duk Allah ya sa bai fada cikin wannan yanayin ba, sai ya gode wa Allah. Man ufiya falyahmadillah.